Masoya Adam A. Zango suna ganin 'yan midiya sun sawo Adam A. Zango a gaba ta fuskoki daban-daban. Ta duk inda ya tashi zai ƙara aure, sai an yi taron cewa ya taɓa sakin wance, ya taɓa sakin wance. Inda a watannin baya aka fitar da wannan list ɗin da kuke gani na jerin mata shida da Adam A. Zango ya aura, ya saki guda biyar, yake tare da ɗaya a yanzu. Wasu daga cikin masoyansa suna ganin a'a, ba sawo shi a gaba aka yi ba, a'a, soyayya ce da kuma shuhurarsa a cikin jama'a, shi yasa komai nasa jama'a suna sa ido a kai suna gani. Inda wasu kuma suke ganin a'a, kawai ai ba shi ne wanda ya fara sakin aure a cikin masana'antar Kannywood ba, kuma ba shi kaɗai ne yake da masoya ba, me yasa ba a yi wa sauran jaruma? Wasu suna ganin kawai wasu mutane ne daga gefe a cikin masana'antar suke yin amfani da wannan dama don ganin ko za su iya dishe tauraronsa a cikin masana'antar da kuma a gurin al'umma, domin nuna cewa mutum ya saki wance, ya saki wance, ai ba yabo ba ne kuma ba soyayya ba ce. Ta inda wani yake cewa idan da gaskiya ne ana yi ne don soyayya, da aka tashi labarin sai a ce matan da Allah bai ƙaddara zamansu ya ɗore a gidan Adam A. Zango ba, ba kawai wai a ce matan da Adam A. Zango ya aura shida ya saki biyar ba. Ya ce duk mai hankali idan ya ji an furta wannan kalmar, to dole ya san cewa suka ne da son a nuna aibin mutum, ba wai yabo ba ne. Menene ra'ayinku masu kallo game da haka? Shin wannan abin da ake wa Adam A. Zango soyayya ce ko kuma suka ne? Za ku iya bayyana ra'ayoyinku a ƙarƙashin wannan bidiyon ta hanyar yin comment. Ku yi like, ku yi share, sai mun ji ku.